Kalmar mu ta yau ita ce kwata. Kwata na da ma'anoni kamar haka. Ma'ana ta farko, kwata na iya kasancewa ɗaya daga cikin huɗu na wani abu. Kenan abu guda ɗaya idan aka raba shi gida huɗu, kowane ɗaya daga ciki yana matsayin kwata kenan. Idan muka ɗauki sa'a guda, wato awa guda, za a ga cewa akwai mintuna 60. Idan aka raba minti 60 ɗin gida huɗu, za a ga kowane kashi na ɗauke da mintuna 15. Wannan mintuna 15 ɗin yana matsayin kwata kenan. Ko kuma fili fuloti guda, wato fegi guda, idan aka raba gida huɗu, kowane ɗaya daga ciki yana matsayin kwata kenan. Ma'ana ta biyu dangane da kwata na nufin magudanar ruwa da kwatami da sauran abubuwan ƙazanta na dagwalo kan gudana ta wannan ramin ko kuma hanyar da aka haƙa, aka gina, aka tsara musamman domin tsaftace hanya tare da tabbatar da cewa wannan magudanar ya zamanto nan ne matattara wannan ƙazantar yadda zai gudana zuwa inda zai rabu da cikin gari ko ya rabu da cikin gida zuwa ga can bayan gari da sauransu. Wannan dagwalon da kuma hanyar gaba ɗaya wasu kan kira shi da gwata. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba, da fatar za a yi subscribing, za a yi liking, za a yi sharing. Na gode, a huta lafiya.